Bayan shi, abu na gaba shine abin nan, kiran sallah da ake yi an shar'anta shi ne ga sallolin wuni da dare guda biyar waɗanda suke farilla. A nan ɗaya ne aka shar'anta kiran sallah. Sallolin wuni da dare guda biyar, a zuhur, la'asar, magariba, isha'i, subahi. Su kaɗai ne ake makiran sallah, wanda kan ji muna magana mun yana karatu a kan shi har bayani ya gabata wancan satin. Su da ake makiran sallah. Sauran dukkanin salloli ba a yi musu kiran sallah. Ba a yi wa sallar idi karama kira bale babba. Haka nan ba a yi musu iqama kamar yadda muka ga limamanmu da sauran malamai da sauransu suna yi, haka abin yake. Haka ma sallar roƙon ruwa, haka ma sallar shafewa hasken rana ko hasken wata, duka ba a yi musu kiran sallah. Bale da sallar gawa duka ba a yi, sallar janaza duk ba a yi kiran sallah, kuma ba a yi iqama. Iyaka kawai in lokaci ya yi an haɗu lokacin da an kasa, liman ɗaya ya shiga gaba ya kabarta sallah, shi kenan kowa ya kabarta. Illa ita sallar shafewar hasken rana an samu ana cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Sallar shafewa hasken rana ita ake mu jam'i, amma kaga sallar shafewa hasken wata shi cikin gida ake, ko da wata ke wannan mutane na gidajensu. Shafewa hasken rana to shi ana yi a masallaci a yi jam'i kamar da mun karanta a Umdatul Ahkam. Za mu cin mai a Bulugul Maram karatun na layout. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. To mun ji waɗannan su da ake kiran sallah. Kakkai ta mamaki ce to ya aka yi a masallacin idi a bakon idi da komai ba a kiran sallah? Wannan haka abin yake, waɗannan salloli su kaɗai ne ake ma kiran sallah ɗin. A bayan shi, a kiran sallah na da sharuɗa kamar haka. Akwai sharuɗa ɗaya wajen guda bakwai zuwa takwas da kiran sallah yake da. Don haka ladanai da sauran musulmai sai mu kula sosai. Na farko, shigar lokaci shine sharaɗi.